Mun zauna da Matawalle, mun zauna da Shehi, mun gaya musu damuwarmu, mun roƙi su bar waɗannan cece-kuce kuma su yi ja kunne yaransu masu waɗannan surutan su bari da ɓatanci. Alhamdulillah, kowane su ya yi na'am, ya yi mana alƙawari. Gabanmu ma suka kira yaransu na midiya, suka ce su yi sanarwa cewa ba za a sake wani abubuwan ba. Muna jan kunnen yara su bari. Idan ba su bari ba, to za mu ɗauki mataki namu na gargajiya. Ko kuma matakin gargajiya, kowa san matakin gargajiya. Muna iya ɗebe mutum albarka kuma ta ɗebu. Muna iya bincika in ba ɗan ƙasa ba ne mu kori uban shi. Muna cikin mawuyacin hali a Zamfara. Ga daji, jama'a mu karkara suna wahala, sannan kuma a ce manyan manyan ƙusoshi waɗanda ya kamata su taimaka ga harkar zama lafiya su kuma suna wani tsantsami. Mun shigo a matsayinmu na iyayen jama'a domin mu sanar da mai daraja gwamna cewa a matsayinmu na iyaye mun ga 'ya'yanmu na tsantsami, ba jituwa, abin har ya kai ga ɓatanci, suna sukan juna ga kafofin labarai, wanda yake ba alheri ba ne kuma ɓatanci ne ga jiha. To na yi kai shawara, na yi jagorancin wani kwamiti da na yi a matsayina na shugaban majalisar sarakuna. A jagoranci tare da mai martaba Sarkin Katsina Gusau, mai martaba Sarkin Kyan Ƙauran Namoda, mai martaba Sarkin Mafara, mai martaba Sarkin Fulani Bungudu, mai martaba Sarkin Gumi, mai martaba Sarkin Ƴan Sarkin Ƴan ne kawai bai samu halarta ba domin yana waje ya tafiya. To Allah ya ba mu iko mun zauna da Matawalle, mun zauna da Shehi, mun gaya musu damuwarmu, mun roƙi su bar waɗannan cece-kuce kuma su yi ja kunne yaransu masu waɗannan surutan su bari da ɓatanci. Alhamdulillah, kowane su ya yi na'am, ya yi mana alƙawari. Gabanmu ma suka kira yaransu na midiya, suka ce su yi sanarwa cewa ba za a sake wani abubuwan ba. Muna son jama'a su sani muna cikin mawuyacin hali a Zamfara. Ga daji, jama'a mu karkara suna wahala, sannan kuma a ce manyan manyan ƙusoshi waɗanda ya kamata su taimaka ga harkar zama lafiya su kuma suna wani tsantsami. Su muka ga wannan mai da agogo baya ne. To shi a dalilin muka wannan, kuma Allah da ikon shi ya shiga, sun yi na'am. Jama'a za su gani mun hotuna su nuna cewa mun tafi kuma sun yi na'am. Saboda muna kira ga duk ɗan Zamfara mai kishin Zamfara da ɗan Najeriya wanda ke son Zamfara da mutunci, wanda ke son ta tsakani da Allah, da su taimaka su ƙara faɗaɗa wannan fatar ta alheri ta zama lafiya, a daina wannan cece kuce tun da su sun ce a daina. Mun yi matsaya, duk wanda ya bijire wannan, insha Allahu za mu ɗauki mataki na mu sarakuna, mu sanya muka yi muka jawo shi. In ta kai a yi mashi hukunci, za mu yi hukunci da yardar Allah. Kuma yanzu ne za mu gane mai son Zamfara da wanda bai son Zamfara. Domin so za mu gane wa ke kishin Zamfara tsakani da Allah. Insha Allahu za mu fara da wannan, kuma da yardar Allah wannan kwamiti shi zai ci gaba da irin wannan ayyuka. Duk aka samu tsantsami, shaiɗan ya shigo, wasu abu sun faru tsakanin manya-manya a cikin jihar Zamfara, to za mu yi ƙoƙari mu ga mun sa baki an yi sulhun su da yardar Allah. Muna roƙon goyon bayan jama'a insha Allah. Ina magana ne a matsayina na shugaban majalisar sarakuna ta jiha, kuma mun yi wannan da amincewar 'yan majalisa. Kun gani tare da waɗanda 'yan kwamiti tare da su muka tafi. Saboda duk mun yi matsaya guda mu manyan sarakuna jihar Zamfara cewa duk irin wannan shirme da ake yi, muna jan kunnen yara su bari. Idan ba su bari ba, to za mu ɗauki mataki namu na gargajiya. Ko kuma matakin gargajiya, kowa san matakin gargajiya. Muna iya ɗebe mutum albarka kuma ta ɗebu. Muna iya bincika in ba ɗan ƙasa ba ne mu kori uban shi daga ƙasar. Dukka ba matakan da ba mai ɗauka na gargajiya. Salamu alaikum.